Rashin bacci matsala ce da mutane da yawa ke fuskanta, musamman ma a wannan zamani na damuwa da kuma yawan tunani da yawan amfani da waya. Idan mutum baya samun isasshen bacci, hakan na iya shafar lafiyar jikinsa da ta ƙwaƙwalwa. Ga abubuwan da zaka iya yi idan kana fama da rashin bacci. Na farko dai, ka guji amfani da waya kafin ka kwanta, domin hasken waya, talabijin ko kwamfuta na iya rikitar da ƙwaƙwalwa ya kuma hana ta shiga yanayin bacci. Ka yi ƙoƙari ka daina amfani da waya aƙalla mintuna 30 ko 60 kafin kwanciya bacci. Ka sanya lokacin kwanciya da tashi lokaci ɗaya. Ka guji shan kofi, shayi ko lemun kwalba da daddare. Sannan kuma kada a ci abinci mai nauyi ko kuma mai maiƙo kafin kwanciya bacci, domin hakan na iya haifar da tashin zuciya ko kuma ciwon ciki. A rage yawan tunani da damuwa, domin yawan tunani na ɗaya daga cikin manyan dalilan rashin bacci. Sannan kuma a duk lokacin da aka zo kwanciya bacci, a tabbatar an kwanta a gurin da babu hayaniya ko kuma haske ko kuma yawan zafi, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana ingantaccen bacci. A guji kwanciya da rana tsawon lokaci. Yawaita motsa jiki, wato atisaye, na taimakawa jiki ya gaji, hakan na sa bacci ya zo da sauƙi. Amma ka guji yin motsa jiki mai tsanani da daddare. Idan bacci bai zo ba, kada a tilasta wa kai. Sannan kuma a gaggauta ganin likita idan har matsalar ta daɗe. A garzaya asibiti domin bincike da kuma shawarwarin likita idan hakan na yawan faruwa, domin kuwa bacci ginshiƙi ne ga lafiya. Rashin bacci na iya haifar da hawan jini, ciwon zuciya, damuwa da mantuwa da kuma rage ƙarfi da kuzarin ɗan adam.